Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan huɗuba tamu ta yau, abin da ar unwa takenta, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi wallahi, kuma ba mu yadda da tsinannen hukuncin kotun ECOWAS ba. Godiya ta tabbata ga Allah, marinjayin karkatattu da tsageru, mai tunkuɗe tsauraran mutane, mai karya maƙiyan Allah da manzo, Ubangijin da kadarka ke tsageru da fasikai, wanda ya rinjayi ilmaniyawa waɗanda ba su da addini, ba su yadda da addini ba, ba su girmama Allah da manzo da manzanni, da mulhidai, karkatattun mutane waɗanda ba su yadda ma Allah da ikonsa ba, ba su yadda da manzannin Allah ba, waɗanda suke kamar aladai, ƙazamin mutane, da masu bidi'o'in da suka yi sakkaci, bidi'arsu tana sa taɓa ƙimar yayyan halitta, duk sauran maƙiyan yayyan halitta fajirai, waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka da kowane irin harshe. Ubangijin da ya hito da ƙarar ya ce, lalle waɗannan da ka cuta ma Allah da manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗebe musu albarka duniya da lahira. Allah shi ya wannan hukunci. Kai in kana da wata magana ce can, shi dai Allah mai sama mai ƙasa, ubangijin al'arshi, mai ruwan sama, mai ƙasa, mai man fetur, mai zinari, mai hitar da tsiri, mai rayuwa, mai rayawa, mai kashewa, ya ce duk wanda ya cutata ma Allah kuma ya cutata ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ya ɗebe mashi albarka duniya da lahira. Kai in baka ɗebe mashi albarka ba, to tai kai in gare ka ba mai laifi ba ne wanda ya taɓa manzon Allah, to je ka ba mutane wuri, shi ke da koma ge bi su waɗannan fajirai da fadararru kai ta tsaya. In kai gare ka baka ga tsinannun albarka ba ne duk mai taɓa darajar manzon Allah, to shi kenan kai ka tafi abinka. Waɗanda Allah ya kore su daga rahama da gafara, waɗanda Ubangiji ya zartan ma da hukuncin kisa a cikin shari'ar shi ta musulunci mai ƙamshi, waɗanda Ubangiji ya ce ‘yan wutar jahannama ne. Tsira da amincin Allah su tabbata ga hiyayyen halitta, zaɓaɓɓe daga bayan Allah, wanda an ka tantance daga cikin manzannin Allah da annabawan Allah, mai ceto abin ba ceto daga bayan Allah, wanda za a kai ranar da za a tafi ga Adamu alaihi salatu wassalam ya ce ta kaina ne kai, aje ga Annabi Nuhu alaihi salam ya ce ta kaina ne kai, aje ga Annabi Ibrahim khalilur Rahman ya ce ta kaina ne kai, aje ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam wanda Allah ka magana da shi kai tsaye ya ce ta kaina ne kai, aje ga Isa ruhullahi ya ce ta kaina ne kai, ku dai je ga Muhammadu Rasulullah, ku dai je ga limamin mu a zorin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce ana laha, ana laha, ni ne an ka ba wannan dama, ni ne an ka ba wannan dama. Dan nan ya zama mai ceto abin ba ceto, alkake abin tsalkakewa daga halitta Allah. Miliyoyin salati su tabbata gare shi da lunkin balunkin gaisuwa da girmamawa daga Allah duk sadda masu ambatonsa sun ka ambace shi, duk sadda Allah ya yi mashi salati, mala'iku suka yi mashi salati. Annabin da Allah ya fito hili cikin littafin shi mai tsarki ya ce lalle Allah da mala'ikunsa, mala'iku duk gaba ɗaya, yusalluna ala nabi, suna yi ma annabi salati, yana ta girma. Sannan ya kira mu ya ce ya ku mu'mine, ku yi salati ga annabi, ku Neman ma Annabi amincin Allah aminci. Allah ka ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda musulmi suka ambace shi suka yi mashi salati, duk sanda an ka ambace shi tare da sunanka, da halayen shi da sahabban shi masu girmama manzo Allah, waɗanda sun ka son manzo Allah bisa ga uwayensu da ɗiyansu da matansu da kakanninsu da shugabanninsu da dukiyarsu da komi nasu, waɗanda suka ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga duk wani jafa'i da duk wata wauta ta wani kare maƙiyin Allah. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ko shakka babu wani labari marar daɗi ya zo mana ranar 9 ga watan Afril. Wata tsinanniyar kotu la'antatta, wai sunanta kotun wata ECOWAS, ƙungiya, wata ƙungiya ta Afirka ta Yamma, wai wasu sun kai ƙara, kuma waɗanda kai ƙara wasu 'yan daba ne, ba ma wasu sanannun mutane ba, kuma wasu 'yan daba sun kai ƙara. Hukuncin da an kai a akwai dokoki guda biyu a jihar Kano. Ita Kano ita ta fara duk Najeriya ga waɗannan. Ko mu da mun ka fara ƙaddamar da shari'a musulunci, to ba mu Kano ta riga mu yin hukunci, don ko sadda mun ka ƙaddamar da shari'a musulunci babu hukuncin kisa ga wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Zamfara. Amma tuni Kano sai ta yi hukunci da mai 210, lamba hukuncin lambar dokar 210, haramta ɓatanci ga addini da duk wasu muƙaddasatu na musulunci. Sai doka mai lamba 382 wadda ta zartar da hukuncin kisa ga duk wanda da gangan cikin hankalinsa ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da duk kalmar da aka ce ma zagi, wadda malaman musulunci suka yarda da ita, don ga ta nan cikin littafin Ashifa. Wai an ce zagin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rage ma manzon Allah daraja kula mata sukure yankin aka yi fa, to zagi ne ga manzon Allah. Wanda ya kalmar walakanci ga khairul bariya, wallahi tallahi ko da mutum ya ce shi wallahi ba matsayin baban shi yahi wurin matsayin manzo Allah, kafiri ne, anne ne, hukuncin shi kisa. Ko in ya ce shi shugaban ƙasar, to shi ta shugaban ƙasar su ya kai, ba ta manzon Allah ba, shi ta shugaban siyasar su ya kai, shi shehin shi ya fi manzon Allah, wallahi tallahi kafiri ne, arne ne, hukuncin shi kisa. To waɗanda dokoki da an kai, wai sai aka yi ƙara ga wannan kotu cewa waɗannan hukumcen dokoki sun ci karo da doka ƙasashen Afirka wadda an ka sama hannu ta 'yancin ɗan adam, 'yancin albarkacin baki. Mutum na da 'yancin ya faɗi albarkacin baki. Don haka bayyanwa a ce don an zagi manzon Allah, don a ce wai an kashe, wannan hukunci ya yi tsauri, bai yi ba. Suna ba da umarni, ba ma kira ba, suna ba da umarni ga gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi sauri ta sa gwamnatin Kano a janye wannan hukunci. Bai yi ba. A wurin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai wannan daraja ba, bai kai wannan matsayi ba. Kotu, alƙalin da ya jagoranci shari'a wani katon anne ne, kuma ina ruwan shi da mu? Manzo Allah namu ne, kuma rayuwarmu muna ba da rayuwar fansa ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu a wurin manzo Allah ya fi uwayen da suka haife mu, ya fi malaman da suka karantar da mu, ya fi sarakunan mu da shugabannin mu da duk wani shugaban siyasa da duk wani shehi da wani bi. To mu manzo Allah duk shi a gaba. Sai na ruwan su, lakum dinukum waliyati. Wannan suka hitar da wannan hukunci, falillahi alhamdu wal minna, suna zartar da wannan hukunci. Mazauran malamai na Kano, wanda ya haɗa dukkan ƙungiyoyin addini na Ahlus Sunna wal Jama'a gaba ɗaya, Suka taru suka yi Allah wadai da Allah tsine ga hukunci. Da amma dai sauƙi wanda an kaji, wanda alhamdulillah duk malaman da na yi magana, in kun saurari malamai, sun yaba ma gwamnan Kano na yanzu, Kabir Abba, wanda kafin komai ya ce to bai yarda da wannan hukuncin ba, kuma shi bai janye wannan doka, waɗanda dokoki guda biyu, kuma shi manzo Allah ya bi mashi kowa, kuma waɗanda na zaɓe shi su masoya manzo Allah da zaɓe shi, har na da zaɓe shi, maƙiya manzo Allah ne na zaɓe shi. To alhamdulillah, tun daga zauren har dukkan malaman da sun kai bayanai, gaskiya sun yaba ma matsayin da gwamnan Kano ya ɗauka, kuma an yaba ma matsayin da wani babban lauya, Barista Audu Bulama Bukarti, wanda ya hito a lauyance ya ɗauko tarihin abin da waɗancan dokokin da su ita, wanda ma a ciki ya ce to ai ita wannan kotun ba ta da wannan hurumi. Shi a lauyance ya gano aikin banza dohi suka yi, wai tun da sun ce wagga doka da gwamnatin Kano ta yi na a kashe wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba ta zama doka ba tun da ƙasa ba ta yadda da ita ba. Ba a je 'yan majalisa sun ka tattauna ba na ƙasa, a matsayin jiha ne kawai. Don haka lalle a soke wannan doka, kuma ma dai dokar ta ci karo da 'yancin ba waɗin ba albarkacin baki. Kowane mutum yana da 'yancin abin da duk ya ga dama ya wani. Sannan wannan hukunci su ya yarda, wai sun yarda ana da iya yin wani ɗan hukunci, amma ba kisa ba, ya yi nauyi. To ya ce to ai ita wannan dokar da ta kafa ita wannan kotun, ai ba ƙasa an ka je an ka bi ba, Najeriya ɗaya ce ta yi karambani ta sa hannu a ciki. To ai ba ƙasa an ka bi ba, an ka nemi ra'ayi da tsaye da doka, 'yan majalisa suka yi karatu na ɗaya, na biyu, an ka sa hannu a cikin wannan doka. 'Yan uwa musulmi, a sani ya kuma soya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku masu ƙaunar ceton manzon Allah ranar da babu mai ceto da izinin Allah sai ki, wanda annaba za su ce ta kansu suka yi, manyan annabawa. Wallahi summa tallahi, bai kamata mu bari a yi mana wasa da khairul bariya, a yi mana wasa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata ba, bai kamata ba, bai kamata mu bari a gwadawa ne. In an ka janye wannan hukunci, duk wani shaidani da ɗan iska da tantiri da wani arne da wata anniya da wani zindiki zai iya hito ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zagi Annabi Musa ko Annabi Isa, ya walakantar da littafin Allah, ya ci zarafin addini. In an kai shi kotu, lauyoyi mujrimai su zo su ba shi kariya, a sallame shi, ko kuma a ce ta an ba shi ɗaurin wata kaza, ko ya biya tara, ya hitar da kuɗi ya biya tara, gobe ya dawo ya ce gani, ya kuma sake maimaitawa. Sannan kuma wai manufa, idan an ka aiwatar da wannan hukunci, to idan musulmi sun ka kashe wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sun zama 'yan ta'adda. Za ka sai a ɗauke su a yi musu hukuncin 'yan ta'adda. In sun zama 'yan ta'adda, wannan suna da hukunci mai tsanani. Amerika tana da hukunci ga irhabi na 'yan ta'adda, ta yadda a kashe su, a zubar da jininsu. Isra'ila tana da wannan, sauran ƙasashe da yawa suna da hukunci da 'yan ta'adda. Akwai wasu dokoki masu tsauri wanda sun kasa ga wasu abubuwa da suka so. Lokaci ne na musulmin Najeriya da musulmin Afirka ta Yamma su hito su nuna matsayin manzo Allah, domin shi shari'a kuma annabi ne suka bi sallallahu alaihi wasallam. Ita kotun annabi ne ta gani karara, tunda ai mu annabi da annabawa da littafin Allah da sunayen Allah, ai su adda wannan hukunci wanda mutulakan. Sauran bayan Allah, in ka zagi wasu, sai dai a kama ka, a yi maka ta'aziri, a yi maka menene. Ya ku yan uwa musulmi, muna bayani hili bisa ga wannan mimbari Hushinmu da rashin yardanmu da mai da martaninmu da kuɓutanmu da Allah ya shaidi babu ruwanmu, ba mu yarda ba da wannan tsinannen hukunci wanda wannan kotu ta ECOWAS ta gudanar a mazauninta. Ba mu yarda da wannan hukunci ba. Muna goyon bayan zauren majalisar malamai na Kano, muna goyon bayan manya-manyan malaman Najeriya da limammai waɗanda suka fito suka ce ba su yarda ba. Kuma abin nan da malamai suka ce, muna ƙara faɗin shi cewa shi taɓa manzon Allah jallayi ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi babu sasanci, jallayi ne. Taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jallayi ne. Mahukunta su yi sauri yanzu ma, jihohin da ba su hitar da wannan dokan ba, a yi sauri a hitar da ita. Kamar jihar mu ta Zamfara, dokan na nan, a yi sauri a kai ƙarshe. Majalisar dokokin Zamfara da gwamnatin Zamfara, a yi sauri a hito a kai ƙarshe. Kuma shugabanni su yi sauri su hito. Ina mamaki duk wasu masu surutai, in shiririta ce, ka dinga ganin rubuce-rubuce da menene da sauransu. To amma in haƙƙin manzon Allah an ka taɓa ko haƙƙin musulunci, da wasu sai su yi wannan su shi kenan, ba su cewa komai. Limaza? Jama'a, za a hukuma ga Allah, za a haɗu da Allah. Kabari ba za a turbiɗe ka, za a turbiɗe ki. Shi fa Allah Maɗaukakin sarki, duk halittar da ya bai da kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai, sahabbai masu girma, masu daraja, magana ɗaya suka yi sai suka ɗaga muryar su bisa ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin musulunci bai yadda ba ya an zanna gaban shugaba ana ɗaga murya ana mi cikin hushi ba, suka ɗaga muryar su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi hushi, ya ce ga ku sake, wallahi an taɓa da amalu ko ma aikin ku ta lalace da imanin naku da aikin da kun kai ma Allah na kware. Allah ya ce wallahi ina lalata shi saboda ɗaga ma murya gaban annabi na. Ya ilahi, su aka gaya ma haka? Wallahi su Abubakar da Umar radiyallahu anhu. Nan take suka tuba ga Allah, suka san suka yi ma Allah alƙawalin ba su koma ɗaga murya bisa ga muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Allah ya saukar da aya ya ce lalle waɗannan mutane sun ci jarabawa, Allah ya yi jaraba har cikin zukatansu. Jama'a, ash-shafi'ul mushaffa, annabin ga da kalmar shiga musulunci bai ba sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Tun arwallaka, in kai arwalla, ƙarshen arwalla addu'ar da za ka yi sai ka ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Iqama sallah ba ta yi ba in ba a ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ba. Tahiyar sallah ba ta yi ba in ba a shaida da manzancin Muhammadu Rasulullah ba. Sallar ba ta zama kamila ba idan ƙarshen sallar ka ba ka yi ma annabi salati ba sallallahu alaihi wasallam. To annabin da adda wannan girma, mu muna yadda al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, yanzu za mu yadda a zo a yi mana wasa da wannan khairul bariya? Ba ma kotun ECOWAS ba, ECOWAS din ma bakin ni take. Ba kwanan gaba shugaban Niger na soja da na Burkina Faso da na Mali suka ce to sun hita daga ECOWAS din gaba ɗaya. To sai ne wace tsiya ce ma in an hita daga gare ta? Yau ba shugaban ƙasar Najeriya yana iya sa hannu ya ce yau ya hita. Dokokin nan da ya sama hannu, gwamnati ta sama hannu na zama ɗan wannan ƙungiyar, to duk ana iya hita. Har Majalisar Ɗinkin Duniya ba akwai ƙasashen da sun hita ba, da sauran kotun duniya da menene ba ga akwai ƙasashen da kotun duniya ba Isra'ila cewa ta ita ba ta biye ba, ta hita daga ciki. To ai ya kamata a koya ma wagga kotu darasi. ECOWAS ɗin ma to Najeriya ta hita mana, saboda an taɓa musulmin Najeriya. Abinda wani malami ya yi bayani, wallahi ba musulmi ɗaya an ka taɓa ba, har da Kirista.
In dai Kirista na son haƙiƙa suna son Isa Almasihu alaihi salam, to a wurin su, a wurin wagga kotu hukuncinta kana iya zazzaga Annabi Isa kuma shikenan. Amma ba akwai dokoki Ingila na ba a taɓa sarauniyar Ingila. Amma ba akwai dokoki ba a walakantar da tutar ƙasa, babu wannan doka. Naira wadda ta kai kadarin an yi hukunci, in mutum ya yi watsi da naira an ka yi wurin biki an kai a hukuntar da mutum. Waɗanda suka ɗaga tutar ƙasa, suka ɗaga tutar Faransa, an hukuntar da su ko ba a hukuntar da su ba? Sun yi laifi. To amma abin da aka so a nuna yanzu wa ga duniya gaba ɗaya, a aje Allah da manzo da annabawa baki ɗaya, a bi a yi sharholiya abin da aka yi, ko da ma la taqumu sa'a illa ala ashrarin nas. Duniya ba ta tashi sai ga ashararai. Mu ka son mu zama ashararai jama'a mu. Jama'a, duk mutumin da adda mabiya kamar Muhammadu Rasulullah a duniya ya isa a yi mai walakanci a zauna lafiya. To kamar yadda gwamnatin Kano ta yi Allah wadda ta ce ba ta yarda ba, muna buƙatar gwamnatin Zamfara da za ta sa hannu. Amma daidai yanzu a yi sauri a hitar da dokan nan, a sa mata hannu ya zama tabbace. Wanda ya zagi manzo Allah a kai shi kotu a kashi, kuma shi a hukunci shi a sauƙi. Billahi allazi la ilaha illa hu, kamar yadda na faɗi ran nan, wallahi ko cikin karuwai mutum ya je zaɓin ya zagi manzo Allah, su karuwan nan kashe shi za su. Ko cikin yan daba musulmi mutum ya zagi manzo Allah, yan daban nan sai sun sabata shi. Da haka gwamnati wata sani cewa wannan kotu tana son ta jawo bala'i cikin ƙasa. Allah wadda musulmin da za a taɓa manzo Allah bai magana ba. Allah wadda musulmin da bai hushi in an taɓa khairul bariya, tir da wannan musulmi. Haridin iza ma sima khasman jahu wa iza yusamu ilahu lam yahdu. Mutum na hushi in an taɓa shi, amma in an taɓa Allah da manzo amma wai bai hushi. Iyaka hushin mu kenan mu in an taɓa mu muna iya hargowa, muna iya hushi, amma khairul bariya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shugabanni, yana daga cikin ayoyin tambaya yanzu gare ku, wani mataki za ku ɗauka? Ina 'yan majalisunmu na ƙasa? Ina masu mulki? Ina 'yan siyasa? Ba wata harguwa za ku yi mana can gaba. Ha, abu muna riƙe da cewa mi kai yi ga addinin Allah, mi kai ga kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lahi allazi la ilaha illa huwa, ko mi siyasar ka, ni in ba ka kare manzo Allah ba ni tare da kai, kuma wanda a tare da ni bai tare da kai. Amma fa in kana kare manzo Allah, don Allah ku saurari yanzu malamai tun daga su Sheikh Ibn Usman, ku duba Sheikh Ibn Usman, irin takaddamar da a tsakani wanda aka jaraba ta takaddama tsakanin shi da gwamnatin Kano misali, amma sai gashi yana yaba ma gwamnan Kano. Ku duba zauren malamai na Kano, wasu duk waɗanda ba su ma yarda da tahiyar gwamnan Kano ba da irin abubuwan da ya kai, amma tun da ya taba ya goyi bayan khairul bariya, to malamai sun ce gwamnan Kano yanzu namu kai. Duk jawabin masu jawabi in ka saurara kana jin sun yabi cewa sun yabe shi bisa ga matakin da inda bai fito ya sauri ba, da sai ji tsoro sai ce to ina majalisa ta ku janye wannan hukunci, na janye. To ko federal government ta janye, ba ta da haƙƙin ta janye hukuncin da an kai, ba wanda ma adda wannan haƙƙin. Kamar yadda wani babban lawa ya ce ta ai magana ba ƙarya ma ce, ba wanda ya isa. Kuma wanda ya gani ya isa ya janye hukuncin to ya janye. Shugaban ƙasar Najeriya ya ce ya yarda da wannan hukunci na ECOWAS, wannan ECOWAS ɗin nan, wallahi haɗari ne gare shi. ‘Yan uwa musulmi, dole mu kare khairul bariya. Allah ka cewa kai ku saurara musulmi, illa tansuruhu, da in ma ba ku taimaki manzon nau ba, to fa qad nasarakullahu. In ma ba ku iya kare manzon Allah, to shikenan. Kai Allah abin da yake cewa wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Kai in ku kun ba da ba ruwanku da annabi ko harkokin ku na duniya da bidatto da ayyukan ku da siyasar ku da sauran al'amuran ku kuka yi, shi ya dame ku, ba ku kula da annabin Allah ba da martaba da daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shi kenan Allah zai kawar da ku, ya zo da wasu mutane sun mala'iku mu amsar ba su da To amma mun shaida al'umma mu tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna gaya ma jami'an tsaro ƙarara, wallahi wallahi jami'an tsaro su gaya ma gwamnati, zaman lahiya a yi dokar irin wadda doka ta tabbata, malamai su yi fatawa cewa haramun ne wani ya ɗauki doka ga hannu don an ce ko da an kawo wani an ce ya taɓa khairul bariya, kada a tashi, a bari gwamnati ta kama, jami'an tsaro su kama, a je kotu. Wallahi shi a zaman lahiya. Ku jami'an tsaro na ciki da na waje, ku gaya ma gwamnati haka, ku sanar da gwamnati, shi a zaman lahiya. Amma bari mu gaya maku, malamai ba su da iya harshe, ba su da harshe wanda fitina za ta tashi kan manzo Allah su hau su ce jama'a ku yi hankuri. Wallahi ba su da wannan harshe. Ku yi hankuri, manzo Allah ne an ka zaga. Wallahi ba su da wannan harshe. In dai ba son kuka su ma malamai ku jefa su cikin hadari, to ya malamai za su yadda da wa sun ka samu darajar al'ulama warasatul anbiya? Ka gadi mutum kuma ka bari a walakantar da mutum. Annabi ne ya ce alaihi salatu wasalam, malamai magada annabawa ne. To ya wanda kaka gado, kai yanzu ba kare darajar babanka kake ba, kai ba gidanku kaka karewa ba, kai ba kabila ku kaka karewa ba. Wani yanzu bai yarda ya mutu ba akan siyasar shi. Wallahi akwai wanda yanzu yana iya shahada kan siyasar shi. Wani yanzu kan shugaban siyasar shi ya yarda ya mutu. Ku duba in an taɓa siyasa ko an taɓa 'yan siyasa a kan faifan watsa labarai, yadda za ka ji an tashi 'yan siyasa suna faɗa. To a taɓa khairul bariya, kuna tsammanin malamai sun shiru? To wannan alhairi ne, ba ma magana Kano ba, sauran jihohi, duk jihohin da suka kaddamar da shari'a da ma sauran jihohi, kai bal Najeriya ma ta yi doka, a ta yi majalisar ƙasa a yi wannan doka, shi a zaman lafiyar ƙasa. Saboda mu yana tausan mu, yana da ummati ummati. Har wata rana Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sauƙaƙa ma kanka. Wata rana har ya taɓa cewa, shin ya kai bawa na Muhammad, kana ta kuka, kana ta wahalar da kanka ka al'ummarka, shin wai ko in baka hisabin al'ummarka? Ya ce a Allah, kai masu hisabi, don rahama ta da tausayi na Allah ka yi da rahama, kai an mahi rahama, kai masu hisabi da kanka. Aisha na kallo ta rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsayu yana ta sujada, yana sallah raka'a biyu tun daga bayan isha'i har alfijira. Allah ya keto, addu'a ya kai, ummati, Allah ka sauƙaƙa ma al'ummata, Allah al'ummata, Allah al'ummata. Rahama ta manzo Allah, wanda Allah ya ɗauki sunan shi ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabin da mai rahama ne, sunayen Allah Allah ya ɗauka ya bashi, mai jinƙayi, mai baiwa, mai kyauta, mai alkhairi, mai tausan bashariya gaba ɗaya, wanda ya yantar da bani adama ma baki ɗaya, wanda Ubangiji ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba ma maganar mutum da aljannu ba, har mala'iku, har dabbobi da komi da aljannu. Annabi ya ce ba mu aiko ka ba sai rahmatan lil alamin. Ko rahama ce an ka ɗauko an ka bamu, aka bamu waɗanda ci gaba da muka gani da abubuwan sadarwa da duk fetur da aka hitar, ba a hitar da shi lokacin Annabi Ibrahim ba, da Annabi Musa da Annabi Isa, duk rahmatan lil alamin an ka hitar da shi lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muka samu komi rahmatan lil alamin. To in ba gode ma Allah ba, mu girmama manzon Allah. Kuma Ubangiji da ya wasiya ga annaba ya ce a'a, ni ko abin da nake alƙawari da ku, in kun zo annabin nan ku girmama mai shi, ku mutunta mai shi, ku girmama mai shi. Wa gare mu kamar ash-shafi'ul mushaffa sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, Allah ka ƙara tsira da aminci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ƙara mana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ba mu ikon bin sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba da ceton mu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙo ga shugabanninmu gaba ɗaya da duk masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama da marubuta su goyi bayan sauran malamai da sauran marubuta, kuma a saurari saƙonnin malamai. Muna son mu ga Facebook ya cika da saƙonnin malamai kan Muhammadu Rasulullah. Muna so mu ga an cika da tura saƙonni har dai su auna su gane kai akwai saura, ba yanzu ba, Muhammadu Rasulullah bai tabuwa, sai kotun nan ta fito ta walwale hukuncin ta da kanta, ko kuma a ban ma ƙungiyar gaba ɗai. 'Yan Najeriya su ce, musulmi su ce to ba su buƙatar zama cikin wannan ƙungiya, tunda dai ba ruwanta da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ba mu da buƙatar ta.
Kuma sai mu goyi bayan ƙasashen da suka ce a su sun hita. Kaga shiriri ta ne ma ana iya hita. To wanda aka iya hita, kana iya hita ƙarƙashin Muhammadu Rasulullah. Allah ka ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya na gidaddaji da asibitota. Akwai ɗan tsohon permanent secretary mai ritaya, Malam Lawali Mafara, wanda ya samu ƙonewa ga wuta, Allah ka ƙara mashi lafiya. Akwai rashe-rashe kamar matar makwabci Malam Sulaimanu Kaura wadda Allah ya ma rasuwa, da ɗan alƙali Mustapha Balarabe, ɗan kwamitin lokutan sallah, da kuma ɗan na'ibin masallaci na biyu na Kano, Malam Salihu, wanda Allah ya ma rasuwa, da wani kuma uba gare mu Musa Garbadu, da kuma waɗanda aka kashe a wuraren gina zinare, da musulmin da aka kashe wurare daban-daban, da kuma ɗan Malam Ibrahim ɗan Ile wanda aka yi garkuwa da shi tare da sauran 'yan uwa fiye da wata 4, sai da sun ka shirya komi, sun ka bayar da duk abin da an ka azaba su, ashe shi an kashe shi tuntuni. Da Allah ji kanshi da kuɓutar da waɗanda an kai garkuwa da su. Allah ka kuɓutar da 'yan uwa waɗanda a cikin halin kakani kayi. Falastinawa, Allah ka kuɓutar da su. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha da wannan ƙasa da duniyar musulmi baki ɗaya. Allah ka biya mana bukatocin mu na duniya da lahira, ka ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, don son da ka kai ma annabinka alaihi salatu wasalam, Allah ka tausasa mana bisa ga abubuwan da muke ciki, ka kawo mana sauƙi na matsalolin rayuwa baki ɗaya, ya rabbal alamina. Shugabanninmu, Allah ka shirya su, ka daidaitar da su, kuma ka ba su ikon komawa bisa ga tafarki madaidaici, kuma ka ba su ƙarfin hali wanda za su hito su ce sai Muhammadu Rasulullah.